Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum ‘yar gata ce na marubuciya Mimi B.
Ba za ki yi wa baba ƙarya? Kai ta kaɗa da ta ya ce, to za ki yi wa baba ƙarya ne? Ya tambaye ta. Kai ta kaɗa. To gaya min gaskiya, ina gilas naki? Baki ta turo ta ce, ni ba na so. Ya ce, baki ji mai dokta ya ce ba ne Zizi, idan ki yana ciwo, idan kina sawa idan za su gyaru, ko kina so ki tsufa da ba ido? Ta ce a'a. To ya kamata ki ɗauko gilas ɗinki ki sa na wani ɗan lokaci ne. Ya haƙuri, ki je ki ɗauko min. Za ta yi magana baba ya saurin katse ta ya ce, ki shiru, ki je ki ɗauko min. Haka ba yadda ta iya, ta bi mama da wani irin kallo, sannan ta fice babban falo inda ta ɓoye gilas ɗin a tsakanin cushion ɗin three-seater, ta sa hannu ta zaro ta kai wa baba. Ya sa mata da kanshi sannan suka fice, sai kumbure kumbure take a motar har suka isa makaranta. A makaranta kaf 'yan ajin su Zizi gaba ɗaya kallonta suke, ganinta da suka yi da eyeglass wanda ba ƙaramin ci mata rai yake ba, ji take kamar ta cire glass ɗin ta ɓoye. Ana fita break Zizi ta tarke yarinya a lungu, ta mata dukan tsiya ita ma dai da bugu, sai dai ba kamar yadda ta daki yarinyar nan ba. A garin haka ta samu cizo babba a hannunta. Suna cikin damben Allah ya kawo malamin su wucewa, nan da nan ya raba su aka yi da su admin block. Tsawata musu sosai headmaster ya yi sannan ya kira iyayensu. Sam baba ya ƙi yarda da aka ce mai wai Zizi ta yi faɗa a makaranta. Ashe dai ba ƙarya mama take mai ba wancan karan da ta ce masa Zizi tana faɗa a makaranta. Haƙuri sosai baba da family ɗin ɗayan yarinyar suka yi ta bawa headmaster ɗin, in ba haka ba ya ce sam sai an ba su punishment na picking bayan kowace makaranta idan an tashi na tsawon sati ɗaya. Bayan an samu an shawo kan komai, baba ya yi godiya ya ji hannun Zizi suka fice. Haba ƙanwata, wani irin hali ne haka na faɗa a makaranta? Ba fa haka takwararki Lobi take ba. To baba, ka san me ta min ne? Ko da ma me taimaki bai kamata ki tuhume ta da damba ba. Kai ƙaranta za ki yi wajen form teacher ku. Kai ƙara baba, ai sai 'yan class namu su min dariya. Ni ta sake kallo na wallahi dukan ta zan yi. Ta ce ya ce au baki ji maganar baba ba kenan. Inda kuma yanzu kin ji mata babban ciwo ko kin fasa mata kai fa. Shiru dai bata ce komai ba har suka isa gida. Isar su gida ta fito da ita kaɗanta. Baba na binta da jakarta lunch bag nata suka shiga ciki, suka yi karo da mama tana kwashe kayan shanya kan igiya. Sannu da zuwa ta musu da ta lura da yadda Zizi ke cinno ƙaramin bakinta, ta gano da akwai matsala. Me kuma ya faru yau? Alhaji, ko kun yi faɗa ne? Kan wanda ba zai yi kamar wanda ba zai yi magana ba ya ce, ke yanzu da zarar na faɗa miki me ya faru sai ki hau cewa ai dama na gaya maka. Baba na maganar mama kuma na bin Zizi da kallo, nan ta go babban shatin cizon da ke hannun damanta. Ho ho ho, dan ba ma ta yau a makaranta kenan. Ba mamaki ka fita ka ɗauko ta yau da wuri, alamar headmaster office. Har headmaster office suka kai ta ko sun sa sunanta a blacklist? Ke da Allah bakinki ya isa ka, ba sunanta da aka sa a blacklist. Me za a fasa? Dama mutuwa ko hisabi. Me na gaya maka kwanaki? Ai wallahi kaɗan ma ka gani, wata ran sai ta fasa ma wata kai a makaranta. A kai ku duka police station, a nan ne za ku yi hankali. To ya isa da Allah, muguwa kawai. Abin da dama kika iya kenan baki wa mutane. Maimakon ki ja ta ki mata nasiha, kina cewa har station sai an kai ta, to tare za ku je ki ji na gaya miki. Ai ba nasihar da zan mata, kanku ake ji, tunda cikin sauran 'ya'yana ƙwaya huɗu ba wanda aka taɓa kamun ƙararsa yana faɗa a makaranta. Dan an yi a kan Zizi sai me? Kai ka lalata mata tarbiyyarta, saboda haka babu abin da zan ce mata.
Kai ɗin da ka ɓata sai ka gyara. Tana kaiwa nan ta gama sauke kayayyakin igiya ta yi ficewarta a wajen. Ranar Laraba da yamma, durowa mama take cajewa wanda ake adana mata safanta ta fito da su. Sanye take da black English wears ga kanta a tsefe ta kama shi sakwa-sakwa a daidai tsakar gida ta ajiye, sannan ta ɗago new pair of socks ta sa, ta tattara teddy bears nata ta jera su a kan tebul da bulala riƙe hannunta wai tana musu lesson. Mama na gama cin abinci ta fito kai plate kitchen ta tarar da Zizi da safunarta tana yawo a tsakar gida. Haba Zizi, wani irin sabon salon iskanci ne wannan? An taɓa sa farar safa a gida ne, ba na makaranta ba ne. Ni ki bani ai ba naki ba ne, nawa ne. Oya maza cire safar nan ki mayar. A'a, ta faɗa. Idanu mama ta sauka akan durowar ta da Zizi ta yi wurgi da shi a tsakar gidan. Ta fusata kanta ta nufa ta naɗa mata na jaki ta kurma mata ihu. Ta sa ta ta mayar da durowar ciki. Kuka Zizi ta yi kamar ba gobe har sai da baba ya dawo kamar yadda ya saba. Ya ba ta gaskiya ya yi ta balbale mama yana ikirarin zai soma jan Allah ya isa nan gaba idan aka sake taɓa mai zizinsa. Haka dai ranaku da watanni da shekaru suka yi ta wucewa, yanzu Zizi tana da shekaru 11, yanzu tana matakin aji ɗaya a sakandare a LYS. Still yarinya kullum daɗa kyau take yi, ga tsawo masha Allah, ba ta da wani kauri, 'yar siririya ce kamar 'yar fashion. Yasmin kuwa na da shekara 17, tana shekarar ta na ƙarshe na gama makaranta. Ta gama makaranta tana jiran admission a Abubakar Tafawa Balewa University. Ita kuma Physics Education ne za ta karanta. Umar kuma yana da shekaru 20.5, an zama saurayi sai rawar kai yake, shi ma yana university, shi ma yana computer engineering. Maryam kan shirye-shirye na bikinta ake yi, yanzu tana da shekaru 22. Last year ta yi graduation ita ma daga university a microbiology. Bikinta bayan babbar sallah insha Allah idan Allah ya yarda. Ibrahim yaya babba kuwa yanzu yana da shekaru 24. Shekara 2 da gama makaranta kenan, ya yi petrochemical engineering course ɗin manya. Saurayi son kowa ƙin wanda ya rasa. Ya yi sabis nashi, yanzu haka ya fara aiki ne a matatar man fetur ta ƙasa NNPC. Kuɗi yake samu sosai har ya sai mota ƙirar Honda Anaconda sabuwar shigowa. Tsaye take a tsakiyar ɗakinta tana sanye da blue base mai cross arms sai three quarter leggings. Kanta kitson shade ne guda biyu wanda ta kama ƙarshensa da ribon ja, da alama neman wani abu take bata gani ba. Don kuwa gaba ɗaya ɗakin nata upside down yake. Ɗaki ne mai kyan gaske, komai a cikinsa combination ne na dark and light pink ne, ba a cewa komai sai dai masha Allah. Dogon tsaki ta ja sannan ta ɗau laptop nata ta fice daga ɗakin. A fusace tana kwallawa baba mai aikin su kira. Baba, na'am, dattijuwar ta amsa tare da katse sharar da take. Ina kika sa min USB na? Me kuma USB Zizi? Ban taɓa komin ki ba. Ɗakin naki kawai na share. Ba wani nan kullum sai dai baki shiga min ɗaki ba sai na rasa abuna. Ni wallahi ba na so ki je ki ɗau min USB na, kawai ki je ki ɗauko min. Ana cikin haka mama ta shigo falon. Ya haka Zizi? Me kike ɗagawa murya haka? Wa yake ɗagawa? Baba, haka kawai kullum ta ita canja min position ɗin abubuwa. Ni ba na so kawai a banza ta ɓatar min da USB yanzu. Ba ki da hankali ne, baban kike cewa haka, ba ta yi jika da ke ba ne. Wannan kuma ku ya dama, ni dai kar a sake taɓa min abuna. Ina waya na in kira baba ya saya min sabo. Ta ƙare maganar daidai ta shiga ɗakin ta ta bugo musu ƙofar. Binta mama ta yi da kallo sannan ta kaɗa kai. Ya haƙuri baba, Kin san halin Zizi, addu'a kawai za mu yi mata. Ba komai maman Zizi, a yarinya ce, kuma daga yau kar ki sake share mata ɗakin, tunda in kin share sai ta ce abinta ya ɓata. Maman Zizi hakan bai yi zafi haka ba. A baba, kar ki sake, ni na faɗa miki hakan. Nan Zizi ta koma ɗaki ta ɗauko waya ta buga baba. Hello baba, ta magana a shagwabance. Ƙanwata, ya haka, me ya same ki? Baba ce. Gaba ɗaya ko da yaushe sai ta ɓatar min da abu. Yanzu ta ɓatar min da USB na. Shi ne abin damuwa haka. Bari yanzu zan aika Umar ya siyo miki kinji. To ya je yanzu. An gama ƙanwata, shikenan. Ta ce eh shikenan. Ta kashe wayar. Data connection ta buɗe ta WhatsApp group nasu na LYSC Stars. Ta shiga tana chatting ɗinta, da ta gama ta je contact na Luby ta yi mata sending. ‘Yan mata, kin san yau kika ce za ki zo ko? To ina jiran ki. Kafin ta sauka Luby ta hau ta yi reply nata ba. Ina tuni babe. Yaya Salman nake jira. Nan da ƙarfe 3 insha Allah zan iso. Akwai labari fa. Ahmad ya ce yana son Lailan JSS 1B. Sai na zo di. Zizi na gama karantawa ta yi reply nata. Sai kin iso, gaskiya na matsu na gani. Na ga kin zo. Nan ta kashe datar ta haɗa wayar ta caji ta baro ɗakin. Ya haka kana ta tsaki kai kaɗai? Ibrahim da ke sake da headphone a kansa amma ba komai yake ji ba ya jefa ɗan uwan nasa Umar tambaya. Nan yayi tsaki. Wannan baba da Zizi mana, wai in bar duk abin da nake in je in siyo mata USB, ta ɓatar da nata. Shi ne abin tsakin sai ka ce sabon abu. Ya ce a ce ka saba ai zuwa yanzu. Ai dole ka ce haka mana, saboda ka ga kai babba ne yanzu, ana cire ka a cikin sha'anin nan. Yarinyar nan gaba ɗaya ta fiye bala'i. Wai na ya Umar ne bai ji ya siyo min USB ba ne, ina fa son yin amfani da shi. Zizi ta yi maganar tana shiga ɗakin su Umar. Ke ban hana ki yawo a cikin gida da vest da tirikwata ba, ce miki aka yi gidan arna ne nan ɗin. Maza wuce ki je ki sa kaya, Ibrahim ya faɗa cikin fushi. Jimin mutum ne kam ka bar ni sai ka ce wani babana, ka tsaya kana wani gaya min abin da zan yi. Bari ma ni ban maka magana ba, kowa ya yi harkar gaban shi. Ya Umar USB na. Ta miƙa hannu nufin ya sa mata. Ni ke gaya magana? Ibrahim ya magana a fusace tare da miƙewa. Ganin haka ta sa gudu, amma ina taku ɗaya ya cafko hannunta. Wayyo Allah babana, babana ka yi haƙuri. Wallahi ba da kai nake ba, don Allah kar ka taɓa da na tuba. Rankwashi mai rai da lafiya ya danna mata a kai. Waye sa'anki a nan? Tana kuka ta ce, wallahi babu, duk kun girme ni, kai haƙuri don Allah. Shegiya mai kan kwakwa. Kawai ki sake min rashin kunya ki gani yadda zan miki. Ya tura ta sai da ta faɗi. Harara ta watsa masa ganin baya ganinta. Mugu kawai ta faɗi can ƙasa-ƙasa yadda ita kaɗai ta ji mai ta faɗa. Miƙewa ta yi walance ta kai bakin ƙofa ta ce mugu kawai da wani farin fuska kamar ƙosai, Allah zai saka min. Kai kuma Umar ka je ka siyo min USB na. Tana kaiwa nan ta sa gudu. Binta Ibrahim ya a guje sai bayan mama ta je ta laɓe. Me haka? Sake ni kam ki je ki rashin kunya ki zo kina ɓuyan min a baya. Ni ki sake ni. Wallahi mama yarinyar nan ta kiyaye ni. Ibrahim ya yi magana yana nuna ta da yatsa. Ai ka zo ka ɗauke ta ka mata duk abin da kaga ya dace. Shegiyar rashin kunya ne da ita. Jan haka Zizi ta sake ɗanɗame jikinta a mama tana iyo nan kanta mama ta ba Ibrahim haƙuri ya fice. Wallahi Zizi ki sake ki bar halin nan naki, idan baki bari ba kuwa za ki ga yadda rayuwa za ta yi miki. Ni kam dan Allah kullum sai ki ta min faɗa kina gwale ni. Ai ba ki ganin laifin su, ai na sani baba kaɗai yake so na a gidan nan kuma za ki gani. Tana kaiwa nan ta shige ɗakinta. Bayan sallar la'asar baba ya dawo gida, har a lokacin Umar bai je ya siyo Zizi USB ba. Ɗakin sa ya wuce direct, a lokacin Zizi ke fitowa daga ɗakinta suka haɗu sai ka ce ‘yar yarinya ta je ta rungume shi ya daga ta sama. Umar ya siyo miki kuwa? Kai ta kaɗa yaƙi.
Shi kuma ya Ibrahim ya rankwashe ni a kaina. Haka ya faru, bari ina zuwa. Kin ci abinci? Ta ce a'a. Ya ce je ki ɗiba ki ci, ina zuwa. Yana sauke ta ta wuce kicin, su Maryam da Yasmin ta tarar sai aiki suke ta yi da mama na taya su. Ina abinci na? Ta tambaya ma dukansu. Ba sani da aiki ba komai. Kin ba ma waye ajiya ne da yake tambaya? Yasmin ta watsa mata harara. Hararar ta mayar mata ita ma, ke na baiwa, ni ina abinci na kawai. Tun ɗazu kun ɗaura lunch kun ƙi, sai kun bari yunwa ta gara mutane. Wai waye sa ki a nan? Zan kwakwaɗa miki mari fa. Maryam ta buɗe mata ido. Nan Zizi ta yi tsaki. Ganin Maryam ta miƙe, mama ta saurin dakatar da ita. Ya haƙuri Maryam, barta tana yi ma kanta ne. Nan da nan suka sauke girkin. Zizi ta matso da plate nata. A samu. Ba za a sa ba sai kin yi sallah. Mama ta tambaye ta. Shiru Zizi bata ce komai ba, don kuwa bata yi sallan ba. Tambaya nake, kin yi sallah azahar? Ni me haɗin abinci da sallah? Ki sa mun ko na faɗa baba. Je ki gaya mai mara kunya kawai. A daidai nan baba ya shigo kicin ɗin. Yawwa baba, ka ga mama ta samun abinci wai a'a. Kamar yaya? Sa mata abinci mana Hafsa. Ka san kuwa yarinyar nan bata yi sallah ba. Bayan haka ba ta ma sallah kullum, ko an sa ta bayi take ba. Ba ta sallah? Baba ya maganar cikin rashin yadda. Wallahi ƙarya ne, cewar Zizi. To kina yi ne? Wallahi ba ta yi mama, cewar Yasmin. Rufa min baki, abin da kika iya kenan. Baba ya tsawatarwa Yasmin. Zizi, wai baki sallah? Baba, ina yi wallahi. Kawai ne yanzu ne ban yi ba saboda ina jin yunwa, amma ina gama ci zan yi. Yauwa ƙanwata, ai na yarda da ke. Kwace sabin spoon ɗin na hannun mama ya zuba wa Zizi yadda take so. Haba Alhaji, ya da haka, mu kuma sauran me za mu samu? Ke ko kunya ba ki ji, me za ki yi da nama tsohuwa da ke? Ni dai ba tsohuwa ba ce, kuma na ga wanda suka fi ni shekaru ma suna ci. Kuma Maryam ku ɗibi biyar biyar ɗin. Yarinya ko aikin ɗaga tsinke ba ta yi, sai dai ta ci ta tashi. Rashin kunya kuma aka tashi ita za a na ba duka naman miya. To wallahi ba a isa ba. Kanki ake ji. Filet ya ja ya ɗibi nashi suka fice tare da ƙanwar tashi. Ƙarfe 2 da kusan 45 Baba ya tara iyalansa a falo don raba musu kayan babbar sallarsu wanda gaba ɗaya za a yi nan da sati 3. Ina Umar? Ya je siyo Zizi USB, Ibrahim ya amsa. Ya amsa. Ya yi maganar yana zaro haɗaɗɗun zannuwan da ke cikin wani babban leda guda 10 duka ya baza a kan kafet. Ina ƙanwata? Na'am baba. Ta matso kusa da shi ta zauna. Zaɓi guda huɗun da suka miki a nan. Haba ba Alhaji, kai adalci mana. Maryam babbar su ita ya kamata ta fara zaɓa, mama ta faɗa. Ni kam ai nawa ne ko? Ɗauka Zizi da Allah, karki ji ta. Gwalo Zizi ta yi mama sannan ta kwaso huɗu mafi yaɗuwa cikin 10. Waya ke ma Hafsa, ɗauki naki guda biyu. Biyu kuma ita huɗu ni biyu, kuma sai da ta ɗauka zan ɗauka, bana so ka bata nawa, na haƙura. Kanki ake ji. Ya ɗau guda biyu wulla mata, sauran huɗun kuma ya ba wa Maryam ta zaɓi biyu, ta ba Yasmin biyu. Ana cikin haka Umar ya dawo, nan baba ya ba su shaddojinsu shida. Ibrahim guda uku haɗaɗɗu masu kyau. Bayan nan ya sake jawo wani leda ya zazzage les guda biyar. Ciki nan ma ya ce Zizi ta zaɓi guda biyu. Bayan ta zaɓa ya rabawa mama da su Yasmin ragowar. Haka kamar su yi kuka suka yi godiya suka watse. Ɗaki Zizi ta nufa da kayayyakin sallanta, sai tsalle take guda shida, na sauran uku uku. Ganin ta wargaza wardrobe nata ɗazu a garin neman USB, kuma gashi tana son ta sa sabon kayanta a ciki. Yanzu gashi gaba ɗaya a cikin ƙuluwa take. Ta gama hargitsa wardrobe ɗinta. Ta je ta samu baba ta mai shagwaɓa, ita a kira Yasmin ta gyara mata wardrobe nata. Bayan ta je ta kira Yasmin, baba ya sa mata da abin da yake so ta yi. Aya ta furta ce ita ba za ta yi ba. Ai da gangan Zizin ta wargaza kayayyaki.
Ido sosai Baba ya buɗe mata sannan ta amince, sai kumbura-kumbura take. Nan da nan ta shiga gyara wa Zizi wardrobe nata. Ana cikin haka Lubi ta zo. Falon Baba Zizi ta kai ta, suka yi ta hira kamar ba gobe suna game. Bayan Yasmin ta gama gyara mata wardrobe ɗin suka koma ɗakinta. Ta ciro wa Lubi kayayyakin sallanta sai ƙarfe 5:30 Lubi ta ce za ta tafi bayan sallamarta da Baba ya sa Ibrahim ya yi dropping nata. Nan Zizi ta ce sai ta bi su ita ma. A bayan mota suka zauna su biyu sai kuskus suke har suka yi dropping nata. To ba za ki dawo gaba ba ne sai na mauje ki. Dan ƙaniyarki ni waye ni direban ki ne. Dawo gaba na ce. A rara mai rai da lafiya ta watsa mai bata san ko ya ganta ta miro ba. Bayan ta dawo gidan gaba sai ya seta kanta ya saki mata rankwashi mai zafi. Allah ya isa. Bata ƙarasa ba ya ce me kika ce? Babu. Hannunta ya kama da niyyar murɗawa aiko ta saki ihu don Allah ya kai haƙuri wallahi ba zan ƙara ba yar banza kawai. Aiko ki yi biye bin kanki ko na ɓaɓɓallaki idan kika min iskanci wallahi. Daga nan Zizi bata sake cewa komai ba don lafiyar ta ta yi shiru. A hanyarsu ta koma budurwar Ibrahim Fatima ta mai waya tana buƙatar ganinsa. Nan da nan ya sha U-turn. Zizi na ganin haka ta ce, ni wallahi ka kai ni gida kafin ka je gun Fatima. Magana kike? Ya aika mata wani mugun kallo dan kanta ta yi tsit. A haka suka isa Ibrahim ya sa ta ta bar motar. Fatima ta shiga. Sai hira suke yi tun Zizi na haƙura ta ga ba za ta iya ba ta miƙe ta je ta same su. Ni wallahi kashi nake ji hirar ya isa haka. Kalanta Ibrahim ya tsaya yi gaba ɗaya rasa me zai ce. Zizi to mu je in kai ki ciki ki cewar Fatima. Ni ba na sharing toilet na gidanmu nake so. Baki wangalar Fatima ta buɗe tana kallon Zizi da ke murguɗa mata baki sama-sama. To baby sai next time. Sister tana buƙatar ka ku tafi. Har a yanzu Ibrahim ya kasa cewa komai haka yana ji yana gani har Fatima ta shige gidansu. Zizi ta buɗe motar ta shiga. To ka yi haƙuri mana ya fa matse ni. Bai je da ita komai ba ya kunna motar suna cikin tafiya sun zo daidai ta Old GRA. Ya yi fakin gefen hanya. Me kuma za mu yi a nan yaya? Na ma bai ce da ita komai ba ficewa kawai yayi. Ganinsa ta ya karyo ice ɗanye yana nufar motar. Kafin ta ce za ta buɗe ƙofar ta har ya iske ta. Binciko ta yayi ya hau zabga mata icen a kafafunta. Dama 'yar guntuwar 'yar kanti ce a jikinta. Tana iyo tana bashi haƙuri amma ina sai ƙara mata yake. Kasancewar hanyar shiru ba hayaniya. Sai da ya ɗan naɗa mata na jaki sannan ya bar ta. Lokacin a wani sama-sama nishin ta ke yi. Kaɗan kika gani ba ke fitsara da rashin kunya ba. Muna tare da ke. Ai gyara miki zama zan yi. Maza miƙe ki buɗe mota ki shiga.